Allah madaukin sarki ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, 4 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 16 ga watan 4, 2021. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 25 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut. Yau za mu tashi a farkon aya ta 26, fa'amana lahu Lut. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Allah madaukin sarki na mana bayani dangane da Annabi Ibrahim. Kamar yadda malamai suke cewa, ita wannan sura ta Al-Ankabut bata ƙunshi tarihin su annabawan ba, amma ta zo da ambatan su ta fuskar faɗar sakamakon al'ummominsu da suka ƙi imani da su. Shi yasa za ga ba wanda aka kai aka komo wajen bayanin tarihin shi ko gwagwarmayar da ta faru tsakanin shi da mutanen shi. Galiban ba wannan ake faɗi ba. Abinda surar ta fi mayar da hankali a kai dangane da su waɗannan annabawa shine me ya faru ga al'ummominsu bayan sun ƙi karɓar saƙon Allah da waɗannan annabawa suka zo masu da shi. Allah kuma ya yi haka ne don ya zama izna ga mu da muka zo daga baya. Idan Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale al'ummomin annabawan da suka gabaci namu ba yayin da suka kangare, domin babu aula mu ma a ce ba za a ɗaga mana ƙafa ba, saboda zunubi dai da sabo duka sunan iri ɗaya ne. Waɗancan saba ma Allah suka yi, Allah ya fusata, falamma asafu nan taqamna minhum. Allah ce da suka ƙure mu, suka kai mu bango, suka fusata mu, sai muka rama kawai, sai muka ɗau fansa, sai muka halaka su. To wannan sunar tana nan har a yau. Idan al'umma suka ƙi bin Allah Maɗaukakin sarki, to waccan azabar ba ƙarewa ta ba, sannan ikon nashi ba ƙarewa ya ba, ko kuma shi Allah mai ikon ba gazawa ya ba. To a nan ne ma ya ci gaba da ambato mana abin da ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya ce fa'a mana lahu Lut, sai Annabi Lut sai imani da shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya yi kira a cikin mutanen shi, inda aka daɗe, aka ɗauki tsawon lokaci mutanen ba su amsa ba. Amma daga cikin waɗanda suka amsa akwai Annabi Lut alaihi salam, akwai matar shi Sara kenan, wacce ita ma ta amsa kiran shi. To sai Annabi Lut sai imani da Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa huwa ibn akhihi Haran. Shi Annabi Lut dan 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 uwan Annabi Ibrahim ne da ake ce mashi Haran. So da akwai zumunta, kuma sai Allah ya azurta shi da haska zuciyar shi da karɓar saƙon Allah a hannun ɗan uwan shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, ni mai yin hijira ne zuwa ga ubangijina, ai muhajirun min qaumi, ni mai ƙaurace wa mutane na ne, zan ƙaurace wa mutane na. Ya faɗa wannan cikin Suratu Maryam. Ya yi kira, ya yi kira, abin haushi har da mahaifin shi a ƙin karɓar saƙon, abin haushi har da mahaifin shi a baiwa 'yan adawa, 'yan waje goyon baya akan a ga bayan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce to zan ƙaurace muku, zan yi nisa ku daina ganina, mai yiwa ƙila in ba a ganin nawa ƙila wasu abubuwan za su yi sauƙi. To shi na yake can ne muhajirun ila rabbi, ni mai hijira ne daga jama'a ta zuwa ga ubangijina. Me yake nufi zuwa ga ubangijin sha? Ila haythu amarani rabbi, zuwa duk wurin da Ubangiji na ya umarce ni. In ya ce in yi gabas zan yi, in ya ce in yi yamma zan yi, in ya ce in yi kudu ma zan yi, duk inda Allah ya ce in yi to can zan je. Wa hajara qaumahu, sai Annabi Ibrahim ya kaurace wa mutanen shi. Wa hajara min sawadil Iraqi ila Sham, ya kaurace musu daga birni na Iraqi zuwa yankin Sham, daga Iraki ta yanzu kenan zuwa ƙasar da ake ce ma Suriya ko kuma Siriya a yau ɗin nan. Ya ce innahu huwal azizu, lallai shi Allah mabuwayi ne fi mulkihi, a mulkin shi, Hakimun, mai hikima ne, fi sana'ihi, a aikin shi. Malamai suka ce waɗannan siffofin guda biyu ba za ka taɓa samun mutumin da ya haɗa su ba. In ka samu mutum mai ɗan karan wayo, to za ka samu da wayan yake rayuwa ba da ƙarfin shi ba. Galiban kuma in ka samu mai ƙarfi, ƙarfi na mulki, ƙarfi na zubin jiki, ƙarfi na tattalin arziki, to galiban kuma zalunci zai riƙa yi, taka mutane zai riƙa yi da ƙarfin da yake da shi. To amma ka duba Allah shine al-aziz, mabuwayi, amma haka yake adalci. Sannan al-hakim, Allah duk abin da ya zo halitta za ka ga yana kyautata shi. Amma nan ka samu mutum mai dabara, za ka komai na cikin dabara yake yi. Yanzu in ka sami mai ɗan karen wayo, in ka je ɗakin shi za ka sha mamaki. Hitar shi za ga ba kai, kan ya yanke, ɗan wata dabara yake sai ɗan makalo ne, ɗan makalo ne, saboda yana dabara ba ta jan shi. Amma in ka kalla ba kyautatawa ba ce ba, haka ya kamata a yi ba. To amma me yasa yake yin haka? Saboda yana da wayo. Akasari masu wayo komai nasa a maneji suke rayuwa, duk kusan masu wayo a haka suke. To amma shi Allah Hakim, illa annahu yuhkimu kulla shay, sannan aziz wa ma'a dhalika ya'dilu. Ga hikima amma komai zai yi cikin kyautatawa, ga ɗan karen ƙarfi da buwaya, amma kuma a haka adalci yake wa mutane, baya karyawa yanda ba gaba. Don daga Allah ya karya akan gaba ya karya shi, ya cancanta a karya shi ne. Inda ba ma Allah ba ne da tun bara wacce an karya shi, amma aka daga mashi kafa aka bari ma har ya kawo bana. To Allah dai shine al-azizu, mabuwayi fi mulkihi, a mulkin shi, al-hakimu fi san'ihi, sannan mai hikima ne a cikin ayyukan shi. Sai ce wahabna lahu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa wahabna lahu, sai muka bashi kyauta shi Annabi Ibrahim, Ishaqa wa Yaqub. Muka bashi kyautar ɗa Annabi Ishaq, muka bashi kyauta ta ɗa Annabi Yaqub. Shi Annabi Yaqub ɗin jika ne, to amma sun rayu tare da Annabi Ibrahim ɗin, ya ɗebe mashi kewa. Shi yasa malamai suka ce in ka kalla a nan, ai 'ya'yan da suka fi shahara na Annabi Ibrahim na yi guda biyu ne, Annabi Ismail wanda shine babba da kuma Annabi Ishaq wanda shine ƙarami. To amma a nan da aka ta sai aka faɗa Annabi Ishaqa, madadin a faɗi ɗaya shine Annabi Ismail, sai aka faɗi Annabi Yaqub. Menene dalili? Suka ce ai a nan wurin Allah na zayyano ni'imar ɗa ne, shine ɗebe kewa da shi. Annabi Ismail kuma daga haihuwar shi Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya ɗauki Annabi Ismail da mahaifiyar shi Hajara ya kai su wadin ghairi dhi zar'in inda baitillahi al-muharram, ya tattara su ya je ya kai su can. So da haɗuwar su kwata-kwata guda huɗu ce, kuma duka ta ziyara ce. Wani ma guda biyu ma ya je duk bai same shi ba, ya je kuma suka gina Ka'aba. Kaga wannan ba wani zama ya kai shi ba. So da bai ɗebe kewa da shi ba irin yadda ya ɗebe kewa da Annabi Ismail da Annabi Ishaq, kuma irin yadda ya ɗebe kewa da ɗan Annabi Ishaq ɗin shine Annabi Yaqub. To shi yasa Allah sai ya zayyano su a nan, sai Allah ce muka bashi kyautar ƴaƴa wanda za su ɗebe mashi kewa. Yanzu kenan kamar sakayya, mun sa Annabi Ibrahim aiki yayi tun a nan duniya, sai muka fara saka mai, sai muka bashi ƴaƴa, muka bashi Annabi Ishaqa, kuma har Annabi Ishaqan ya girma, ya aure, ya haihu, aka sa ma ɗan suna Annabi Yaqub. Ai lamma hajara min baladihi wa taraka ahlahu fiha, Allah ya mashi wannan sakayyar ne yayin da ya kaurace wa mutanen shi bayan sun fandare sun kibi, yayi hijira ya bar su, ya kaurace masu. Allah ya tsayin malita tsayinahu badalahum Ishaqa wa Yaquba, madadin waɗancan jama'a nashi da ya kaurace mawa. Dan adam kullum baya gajiya ko ba zai iya rayuwa ba sai yana tare da masu ɗebe kewa, mutanen da yake rayuwa a ciki. Zaka ga yanzu mutumin da yake Maiduguri, inda zaka je da mota ka ce nai maka gida a Zaria a cikin bariki ko a kusa da bariki saboda tsaro, zai ce maka ya gode. Wancan wiwi ɗin bulet ɗin ya nan ya fi ɗebe kewa. To da ka kawo shi Zaria ba dan ya iya ba na baba. To ɗan adam yana son ya ga shi cikin mutane ana kaiwa da komowa, ko da na banza ne za ga iya jurewa ya zauna da su.
Sai ga ya zauna da su. To Allah madaukin sarki bayan ya ce Annabi Ibrahim ya bar cikin mutanen shi, to sai musanya mashi da waɗanda suka fi wayancan. Waɗancan akwai karkatattu a cikin su, wasu ba sa wa Allah da'a. In har Annabi Ibrahim ya iya rayuwa da su, to ba rayuwa ba ce ta kwanciyar hankali da jin daɗi a koda yaushe. Amma waɗannan na ɗaya dai 'ya'yan shi ne, jinin shi ne. Na biyu kuma dukkaninsu musulmi ne masu biyayya ga dukkanin abin da ya zo da shi daga Allah. So da kaga yanzu an musanya mashi sakamakon da'a da yayi abin da ya fi alkhairi in an kwatanta da abin da ya baro a baya. To sai ya ƙaurace masu. A tsainahu badalahum Ishaqa wa Yaquba, shi Yaqub ɗin Ibnu Ishaq, liya annisa bihima, dan ya ɗebe kewa da su. Mala ce walam yadhkur Isma'ila, Allah madaukin sarki bai ambaci Annabi Isma'ilu a nan ba, ma annahu akbaru auladihi, tare da cewa Annabi Isma'il shine ɗa mafi girma na Annabi Ibrahim, shine babban ɗan shi. Baina huwa baina Ishaq 14 sana, tsakanin shi da Annabi Ishaq akwai shekaru 14. Kaga kuwa in har hidima ce da ɗebe kewa da taimakawa mahaifi, wancan babban zai fi taimakawa mahaifin. To amma kuma kash, ba suna tare ba ne. To kasancewar ba suna tare ba, wuri ne kuma da ake maganar ɗebe kewa, ba wai ni'imar haihuwar a dunkulanta ba, to sai ba a faɗi wancan ba. Amma a wasu wuraren kuma sai ga an faɗi shi Annabi Ishaq, Annabi Ismail din, inda ake zayyano ni'ima ta haihuwa da Allah ya ba mutum. Lianna Isma'ila humila ila Makka wa huwa walid. Shi Annabi Isma'il an ɗauke shi an tafi da shi Makka lokacin yana ɗan ƙarami. Walam yasta'nis bihi abuhu, baban shi bai samu damar ɗebe kewa da shi ba. Haka dai ya rayu nesa da mahaifin shi saboda wata hikima da Allah madaukin sarki ya kaddaro ta, kuma haka ta faru. Wajalna fi zurriyyatihi nubuwa. Ni'ima ta biyu da Allah ya wa Annabi Ibrahim, muka sanya annabta a cikin zurriyar shi. Fa kullul anbiya'i, gaba ɗayan annabawa ko mafi yawan annabawa, ba da Ibrahim, bayan Annabi Ibrahim, min zurriyatihi, daga zurriyar Annabi Ibrahim ne. Hatta annabin mu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakin su, shi ma tsatsan shi da asalin shi yana koma ne zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Sune al-arabul mustariba. Annabi Ismail alaihi salam an ɗauke shi tare da mahaifiyar shi Hajara, an kai su Makka a lokacin ba kowa. Allah ya ci gaba da kula da su, albarkacin shi garin ya zama gari, har ma daga baya ya zama Ummul Qura. Duk wani binni a duniya ƙaramin binni ne, Makka ce uwar birane. Wasu malamai suka ce saboda me? Saboda natsuwar da ake samu a can, ba garin da zaka je ka samu irin wannan natsuwar. Na biyu suka ce saboda nan ne tsakiyar duniya, Makka ita ce tsakiyar duniya, kako ta da zama Ummul Qura, litunzira Ummul Qura wa man haulaha. To aka kai shi nan wurin, ya taso a cikin kabilar Jurhum, waɗanda Larabawa ne daga Yaman. Ya koya Larabci a cikinsu kuma ya fi su iya Larabcin. Albarkacin shi Larabci ya zama standard, wanda shi ne muke alfahari da shi a yanzu. Sai ake ce musu al'arabul mustariba, Larabawa jikokin Annabi Ismail, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan tsatsan ya gangaro. Da haka muka sanya annabta a zurriyar shi. Wannan ba karamar daraja bace, ba ƙaramin girma ba ne a ce an ɗauki annabta da matsayi irin na annabta wanda sai wanda Allah ya ga dama yake ba. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Allah yake zargin mutanen Makka bayan sun zargi Allah, wai me yasa da ya tashi ba da annabtar ya ba manzon Allah maraya, kawai ga manya a gari. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Rahama a nan annabta. Allah ce wai su suke raba annabtar ne? Su suke raba annabtar da za su faɗa mana wanda za mu ba, ko kuma su ba wanda suke so? To annabta ta mu ce. Allahu yastafi minal mala'ikati rusula wa minan nas. Allah shi ke zabar manzo a cikin mutane ya kuma zaba a cikin mala'iku. Wanda ya ga dama ya ba, ba raba ɗaya biyu, shi kaɗai zai iya zama annabi. To ka duba wannan daraja, saboda ƙimar su sai Allah ya riƙe matsayin zabar annabi a cikin wannan zurriya ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi an mutunta shi. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa.
wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya zaɓe shi, ya ɗaga darajar shi, ya mayar da shi khalil, sannan ya saka annabta a cikin zurriyar shi. Wajalna fi zurriyyatihi nubuwa fa kullul anbiya ibada Ibrahim min zurriyyatihi. Wal kitaba, muka sanya littafai a zurriyar shi, tunda har yana da annabawa yan zurriyar shi, to min babu aula kuma a samar da littafai da aka aiko annabawan da shi a cikin zurriyar shi. Bi ma'anar kutub ay at-taurat wal injil wal zabur wal furqan, dukkanin waɗannan littafai sai ya zama na a hannun waɗanda nasabar suke koma zuwa ga tsatso na Annabi Ibrahim ne. Wannan ba ƙaramar girmamawa ba ce, ba kuma ƙaramar mutuntawa ba ce. Ya ce wa atainahu ajrahu fid dunya, muka bashi gwaggwaban sakamako tun a nan duniya. Menene sakamakon? Wa huwa ita'uhul walad fi ghairi awanihi, shine muka bashi haihuwa ba a lokacin da ake tsammanin haihuwar ba. Mutum ya kai shekara 120, kaga yana tsammanin wannan ya gama haihuwa, amma a haka muka bashi haihuwa ba a lokacin da ake tsammani ba. Wa zurriyata tayyiba, kuma muka bashi zurriya ta gari. Wastimraran nubuwati fihim, muka shudar, muka wanzar da annabta a zurriyar shi. Wantima'i ahlil milal ilaihi, sauran ma'abuta addinai duk da kasancewar sun karkace akan addinin, amma kuma kullum ƙoƙari suke su jingina kansu ga Annabi Ibrahim. Kowa so yake ce Ibrahim nashi ne. In ka saba Yahude, ya Annabi Ibrahim yake a cikin ku, zai jinjina ya ce wannan namu ne, baba ne. In ka samu Kirista ma ka ce ya Annabi Ibrahim yake a addinin ku, zai ce Annabi Ibrahim baba ne. To balantana ko musulmi, shine Allah gaba har mushrikai ma masu bautar gunki, in ka tambaye su ya Annabi Ibrahim yake, sai su ce a Annabi Ibrahim ai baba ne, ai shine namu. To Allah madaukin sarki gaba ɗaya ya kore ma kana Ibrahimu yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima, sai ce wa ma kana minal mushrikina. Duka bangarori ukun an ce ba ruwan Annabi Ibrahim da su, wuta za su tafi, ba ruwan shi da su, sai dai al'ummar musulmi su kaɗai ne nashi. Walakin kana hanifan muslima, musulmi ne, musulunci yayi. Sannan wasana alhasan, Allah ya sanya wa Annabi Ibrahim kyakkyawan ambato fi kullil adiyani, a cikin addinai gaba ɗaya. In ka samu Yahude ka tambaye shi wace kalma zai faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zazzage shi, manzon mu ba sai ya zazzage shi. Amma in ka dawo ka ce to me zai ce game da Annabi Ibrahim, sai ya rubuta shi da zinariya yana yabo. To kaga wannan baiwa ce, haka Allah ya ga dama ya bashi wannan darajoji. Wa innahu fil akhirati lamina salihina, kuma shi Annabi Ibrahim a ranar lahira yana ɗaya daga cikin mutanen kirki. Nan as-salihin malamai suka ce abin da ake nufi wa innahu fil akhirati laminal mursalina, ran lahira yana ɗaya daga cikin manzanni. Haka ya faɗa ma a suratul Nahli, wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihina. To amma kuma salaha a haƙƙin annabawa tana nufin abin nan manzanci. Fajtabahu rabbuhu, game da Annabi Yunus kenan a suratul Qalami, fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihina, sai Allah ya zabi Annabi Yunus, faja'alahu minas salihina. To menene salihina a nan? Sai a wani wurin Allah ce wa inna Yunus laminal mursalina. Kenan waccan salahar da aka faɗa risala ake nufi. So da aka sai suke cewa kalmar salaha idan ta zo a haƙƙin manzo akan ƙara darajar ta ta kai matsayin risala, amma idan ta zo a haƙƙin mutumin kirki sai a batta iya nan wurin. Yanzu ga Annabi Yunus an kira shi wa minas salihin, amma kuma wa minal mursalin. Balantana Annabi Ibrahim wanda ya ma fi shi daraja, yana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli. To Annabi Ibrahim a ranar lahira yana ɗaya daga cikin nagartattun bayi waɗanda suke da daraja ta ƙoli, cikakken sakamako, wanda su ne annabawa da manzanni. Kuma zakara ta'ala qissata Lutin, daga nan sai Allah madaukin sarki ya ambaci kissar Annabi Lut ba'da ma almaha ilaihi qissata Ibrahim bi annahu amana lahu. Bayan ya ɗan yi ishara a gare ta kissar da ta gabata ta Annabi Ibrahim, sai ya ce
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها، إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Sai Allah ya ce faƙala wa Luta, ka ambata masa annabi Lutu, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanen shi, a innakum, yanzu ku jama'ata, ku waɗannan mutanen nawa, la ta'tuna alfahisha, yanzu za ku riƙa zuwan luwaɗi. Alfahisha nan luwaɗi, yadda aka kira zina luwaɗi, wala taqrabu zina innahu kana fahisha, to nan ma luwaɗi an kira shi fahisha. Yanzu za ku riƙa luwaɗi. Kawai al'ummar shi jarabar da Allah ya dora musu kenan. Tun da aka yi duniya ba a taɓa luwaɗi ba sai akan mutanen shi. Kuma kaga sun gadar ma da 'yan baya bala'i. Yanzu ya zama wata gamayya ta ƙwarewa ko wayewa, an halaka ba an kara ba. To ya zo yake ce musu, yanzu za ku riƙa zuwan ma namiji, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mummunan aikin da tun da aka yi duniya ba a taɓa samun cikin halitta wani yayi ba. An ce har dabbobi ba sa yi, har dabbobi ba sa yi. Ka duba dai ɗan akuya, ba za ka ɗan akuya na bin ɗan akuya ba, wanda da za ka ce mai luwaɗi ɗan akuya ko ba riƙe ba zai iya raba ku ba. In ya yayi meka da kotu san san zai ɗibo a dosa shari'a. Kama kuma yanzu ɗan akuya ya fi shi mutunci. Ɗan akuya bai da riga, bai da gajeren wando, a yanka a cinye shikenan, amma kuma ya fi shi mutunci. To dan kada za ka yi mitin da ɗan awaki ka ce masu to daga yau bunsuru ya auri bunsuru, za ce maka ba zai yiwu ba oga, ka dai kawo ta maganar gara ka yanka mu, wala gara a yanka su. Kama yanzu sai ga mutum wani ma yana da'awar wayewa, kila ya yi karatu ko yana da kwalaye na shaida na certificates, wanda yake ga cewa eh shi yanzu kam a harka dai ta duniya ba abin da zai wayance musu. To wannan abin da mutanen Annabi Lutu suke ya bakanta mashare. Ina laifin ku tsaya ga yan wasu ƙananan zanabai wanda yake in aka yi alwala kila Allah zai yafi. Amma yanzu ni a aiko na a mutane su fara jaraba da fitinan laifin da duk duniya ba a taɓa yi ba. To wannan abu ya tayar mashi da hankali. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, a mutane ba a taɓa luwaɗi ba sai a mutanen Annabi Lut. Aljanuwa ba su taɓa yi ba, ba mu sani ba kila sun fara su ma, illa lalatun mutanen Annabi Lut sun bata musu, sun bata su. Ma al-Imam Baidawi yake cewa hadhihi al-aya dalatun ala wujubi al-hadd fil luwati, fil luwata. Wannan ayar tana nuni karara akan wajibcin tsayar da haddi ga wanda ya yi luwaɗi. In ma ka mutum ya yi luwaɗi to a tsayar mashi da haddi. In wani ce me yasa, sai a ce an kira ta fahisha a suratul Ankabuti kamar yadda aka kira zina da fahisha a wasu wuraren. To kenan yanzu sai a ɗauki kiyasi na haddin zina. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhuma albatta nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. In an kama mai aure namiji ko mace sun yi zina, a kama su a jefe su, shikenan. In ko ba su taba aure ba fa, a yi masu bulala tare da ɗauri na shekara 1 kamar yadda jeren giyar ayon suratul Nur suka yi bayani. Wasu malamai suka ce a'a, ai luwaɗi ya fi bala'i, saboda kaga zina ka iya cewa saɓan Allah ne da ya tafi a normal, saboda dama namiji zai je wa mace ne, amma luwaɗi saɓan Allah ne da ya zo a abu normal. To kaga kuma ai ziyadatun fil mabana tadullu ala ziyadatin fil ma'ana. Da haka tunda wancan abu a karkace ya je kuma ya saba wa Allah, sai a ƙara mai laifi. Sai wasu malamai suka ce to yanzu abin da za a yi wa mai luwaɗi shine ko ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba, hukuncin shi kawai kisa. Da wanda ya yi da wanda aka yi da shi inda yadda shi kisa. To ya za a yi masu? Wasu malamai suka ce a yadda ma za a yi shine a yi masu yadda aka yi wa mutanen Annabi Lutu. Jama'ar Annabi Lutu da Allah ya fusata ya ce yau dai mutanen ƙarshen su ya zo, aka ce mala'ika Jibril je ka daga garin. Haka ya daga garin, yana sama da shi, yana sama da shi, sai da aka kai su kusa da bangon sama ta ɗaya ko jikin taurari, sannan aka kifo su, aka zo aka shafe garin, shikenan. To sai aka ce shi ma wannan haka za a yi mashi. Sai a duba a nan Zariya wani gini ne ya fi bisa, kuma inda yake da yalwar fili, 'yan kallo su zo su yi, 'yan jarida su kalla, masu hoto da sauti da bidiyo. To kaga ya ce a je a biyu ta ba da senate na gwamnati ne.
A hau can ƙoli a wurgo shi, a hau da tifa biyu ta dutse, kamar mutum 100 su hau, ana hawa ana jeho shi, ko ya mutum a ƙarushe dutse tifa biyan. Kaga dai bana za a jeho mutum a rako shi da duwatsu kuma ya tashi. Daga nan ya mutu shi kenan, sai a samu wasu sai a je a rufe shi. In musulmi ne, aikin dai ba za a ce ya yarda ba. To amma limamai da masu kamun kai da natsatsu da waɗanda ake kyautatawa zaton kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da Allah ba za su yi mai sallah ba. Yanzu za a iya zagayawa ka samu wasu 'yan caca haka, a ce waye shugaban 'yan cacan nan, ya ce oga gani nan, ce to zo, DPO na gayyatar ka, amma yau ba ɗauri ba ne, aiki ne, za ka yi national assignment. Wani ne aka kama ya luwaɗi, a ce aka turo shi daga hawa 9, to ya mutu, shine kai za ka yi mashi sallah. Ce to ni kuma me zan ce? Ce mata ya sara. To shi ba bai iya komai fa, ya iya dai waƙar shata. Ce ba laifi, ka iya yi. Ya iya bakan da mai shata, ce kai kafa uku kai kabbara. Ce kabbara ma bai iya gamawa ba, ya dai iya Allah, ya ce ko ita kai. Yanzu inda ana haka da tunan bari, amma yanzu ko an san yana yi sai ga shikenan an wuce. Amma a nan duniya, dan lahira akwai sauran magana, dan hisabi na biye, ba za a ƙyale mutane ba. Yake cewa wannan ayar tana nuni ga cewa lallai akwai wajabcin haddi ga wanda ya yi luwaɗi, li'anna hashturikat fi zina fi kauniha fahisha, ko li'anna hashtarakat ma'a zina, dan ta yi tarayya da zina wajen kasancewar ta fahisha. Wa qad qala Allah ta'ala wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Yace wa hadha wa in kana qiyasan, duk da cewa wannan qiyasi ne aka yi, illa anna al-jami'a mustafadun min al-aya, sai dai abin da ya hada su na alfashar da ke cikin zina kuma aka same ta a cikin luwaɗi, to an fahimci lallai ta iya tabbatar da wancan kamanceceniya da cewa in dai za a yi wa mazinaci haddi, to fa min babu aula kuma a yi wa mai luwaɗi haddi. To sai Annabi Lut ya ci gaba da jan hankalin mutanen shi, wa innakum
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Yace a innakum latatuna rijal, yanzu haka za ku ci gaba da mugun aikin zuwan mamada, kuna luwaɗi, namiji ya kwanta da namiji, wa taqata'una sabil, kuna yanke hanya, aita ta'arraduna lis-sababati bil qatl wa akhadh al mal, kuna bijiro wa matafiya akan hanya, ku kashe wasu, wasu ku ƙwace masu dukiya. Tun ba yau ba ake fashi da makami, tun ba yau ba, mugun aiki kenan, miyagun ayyuka. Kai ce hadda kidnapping ma shi ma qata'us sabili ne, fashi da makami qata'us sabili ne, tsorata mutane qata'us sabili ne. To waɗannan mutane aikin su kenan, wannan mugun sharri, sai yi luwaɗi kuma su yi fashi da makami. Wata tuna fi nadikumul munkar, kuma ku riƙa abun kunya, mummunan aiki, abun kyama a mazaunanku, a majalisanku. An ce nadi, annadi shi ita ce majalisar da ake zama a hira. Ta ce wannan majalisa ce ta suwa ne, can ko majalisa ce ta suwa ne, kamar teburin mai shayi, kamar ƙarƙashin wata bishiya, kamar bakin hanya, kamar barandar wani gida. Sai ga kullum ila da yamma suke zama, ko da daddare suke zaman, ko da safe suke zaman, ko da rana suke zaman. To irin wannan majalisar, mutanen Annabi Lut suna da majalisar da suke zama. A wannan majalisa abun kunya ba abun kunya ba ne. A majalisar wani zai zo ya ɗaga wandon shi ya kwance mazagin a ga al'aurar shi, sai a yi dariya, a yi tafiya, ce a kwandali kenan, mugu kenan, shi kenan, wai an gama. Wai kuma a lokacin aka je labari za a riƙa yi wani yayi abin jarunta, ko mutum ya tusa wacce za a ce a satin nan ba wanda ya kai wannan ƙara. So da yanzu kai ka riƙe gwal ɗin, tusa mafi girma ko mafi wari ko mafi ƙara, to yanzu ita ce wane ke riƙe da kambinta. Ne sai radda kuma wani yayi wadda ta fita, yanzu ka kowa ya koma gida sai mugun haɗin da zai bata mata shi ciki, dan shi ma zai ɗauke kambin. To shine wata tuna fi nadikumul munkar kaddurati, kamar tusa, wa hallil izari, da kwance zani ko kuma wando, wa yatuna bi kulli fasadin jihara, suna aikata kowace irin banna a gaban mutane.
Wani ma zai luwaɗi da wani a gaban taron zai luwaɗin, ai ta mai tafi. Wala yakhjilu ba'dhum min ba'dhin, sashin su baya jin kunyar sashi. Wa hiya darajatun ab'adu fil fuhshi wa fasadil fitra. Wannan ɗabi'ar tasu ta kai makura wajen aikin alfasha. Ai gara mazinaci wanda yake a lungu a ɓoye, gara mai aikin ɓanna. Sannan wa fasadil fitra, wannan aikin nasu ya nuna gaba ɗaya da kyakkyawar ɗabi'ar da aka halicci ɗan adam da ita, fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. To wannan mutanen gaba ɗaya sun lalata wannan ɗabi'ar, sun batta, sun kangare. Fama kana jawaba qaumihi, ba abin da mutanen shi suka bashi amsa illa an qalu, da suka kalli Annabi Lutu bayan ya masu wannan wa'azi suka ce i'tina bi azabillah. Annabi Lut, mun fahimci ba za ka sho a more da kai ba, to ka faɗa wa Allah naka ya zo da azabar da ya ce yana da ita, in kunta mina sadiqina, inda gaske kai annabin Allah ne da gaske. Kaga wannan magana ai da zafi take, da zafi take. Kana kwamandan wani bariki, wani shashashan gari, ce idan ka isa ka kira ɗan banga. Shi wai ɗan banga ma bi jin tsoro, ashe bai san kai ne kwamandan bariki ba. Kaga in ba ka kai zuciya nesa ba, ai na ga dole zaka lakkana mashi darasin da ba zai manta ba, dan gobe ya naka ya naka ya irin ka ya irin ka su samu sauƙi. Annabi Lutu suke cewa itina bi azabillah, ka zo mana da azabar Allah naka, mu dai bari ne ba za mu yi ba, in kunta mina sadiqin, inda gaske kai annabi ne. Fistiqbahi zalika, idan da gaske kai annabi ne kuma da gaske wannan abin da muke yi kai a wurinka bai yi ba, ɗabi'a ce mara kyau. Wa annal azaba nazilun bi fa'ilihi, kuma ka yadda da kana da gaskiya kan cewa Allah zai saukar da azaba ga masu aikata haka, to ka je ka faɗa ma Allah ya zo da azabar, muna jiran shi a kowane irin lokaci. Wanda ita wannan sura, wannan shine mahallu shahid, shi yasa za ga ba a tsawaita ba wajen bayanin ya aka yi musu wajen halakawar. Wasu surori a baya kamar Hud da makamantan sun yi wannan bayani, to amma a nan dama abin da ake so a zo da mu kan shi, da mutanen Annabi Lutu suka kangare, Allah ya ƙyale su? Bai ƙyale su ba. Me ya masu? Ya halaka su. Wace irin halakawa? Halakawa ta hanyar ɗaga garin da kifa garin, an masu juyin yar masau, wanda Allah da ya masa haka shike da cikakken iko a wannan duniyar har yanzu. To illa iyaka kawai hikimar Allah shine yakan yi wa mutane talala mai kamar sake. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ce za mu ƙyale mutum ya taɓa na shama mu sakin mashi har ya zaton ma kamar ba ma iya dawo da shi. Inna kaidi matin. Allah ce wayyo Allah, kamuna kamuna mai tsanani ne fa. Radda mutum ya shiga hannu, wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadahu shadidun alimun shadid. Kamun Allah, kamun Allah to mai tsanani ne. Shi yasa Allah bai taba kamawa aka kucce ba, kuma ba zai taba kamawa a kucce ba. Shine annabi yake ƙarin haske yake cewa inna Allah la yumli lil zalimi, Allah na iya ɗagawa zalimi kafa hatta idza akhadahu, amma ranar da azzalimin nan ya shiga hannu, lam yuflitu, har abada ba zai kucewa Allah ba. Ya riga ya shigo hannu kenan, sai dai kaga zuru zuru ba yadda ya iya, an riga an gama da shi. To ya Allah ya yi masu bayan sun yi wannan cin mutunci, wai idan Annabi Lutu da gaske Allah ya aiko shi, to a zo masu da azaba. Qala rabbin surni.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
To Annabi Lutu bai da zaɓi yanzu, mutanen nan sun kai ƙarshe ba za su tuba ba. Ya daga hannu ya ce qala rabbin surni, ya Allah ka taimake ni bi tahqiqi qawli fi inzalil azabi, don gasgata magana ta da na faɗa musu na cewa idan ba su tuba ba za ka azabtar da su. Allah kai ka faɗa mai in ba su bi ni ba za ka azabtar da su. Na tara su na faɗa musu in ba su bi ni ba za ka azabtar da su. To Allah yanzu ga sun ce in na isa in zo da azabar da na yi alkawarin, musulunta ne ba za su yi ba. Allah ka taimakan ka kunyata ni, ka zo da azabar ka gama da mutanen nan. Shine Allah ya amsa addu'ar shi, alal qaumil mufsidin, ka zo da azaba ga waɗanda suke mabannata.
Al'asina, masu sabo, bi itiyanin rijali, ta hanyar zuwan mamaza. Fastajaba Allahu du'a'ahu, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'a shi nan take. Allah sai ya fara shiri na cewa za a je a halaka su.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Ce walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, yayin da manzanninmu cikin mala'iku kenan, ‘yan saƙonmu suka zo wa Annabi Ibrahim da bushara. Busharar me suka zo mashi da shi? Bi Ishaqa wa Yaquba ba'dahu. Sun zo mashi da busharar cewa matarka Sara za ta haihu, sunan ɗan Ishaqa, shi ma Ishaqa zai girma ya haihu, sunan ɗan da zai haifa Yaqub. Saboda sun zama busharar ɗa da jika da sunayensu duka maza a lokaci guda. To da suka zo, Allah ya ce ku je ku halaka mutanen Annabi Lutu, amma ku bi ta gidan Annabi Ibrahim, shi kuma ku yi mashi bushara. Kaga mutuwar wani tashin wani, tafiyar da za a halaka wasu kuma ita ce tafiyar da aka yi ma wasu bushara. Shikenan da suka zo suka ce mashi Annabi Ibrahim, inna muhliku ahli hadhihi alqarya. Annabi Ibrahim, nan ɗin nan da ka gan mu muna kan hanyar mu ta tafiya don halaka mutanen waccan alƙaryar, ai qaryati Lutin, jama'ar Annabi Lut, wa hiya Sadum, ana cewa garin Sadum. Inna ahlaha kanu zalimina, lallai jama'ar garin can kafirai ne. Kila baka ji labarin abin da suka gaya wa Annabi Lutu ba, ji irin cin mutuncin da suka yi mashi, ba shi suka yi mawa ba, Allah suka yi mawa. Inna ahlaha kanu zalimin, jama'ar Annabi Lutu kafirai ne. Annabi Ibrahim mutum ne mai tausayi, sai yake ga ta shi bai sa abin da ke faruwa ba, da zai yiwu da Allah ya dan bashi dan yan mintoci ko awoyi, kila in yi zai iya convincing ɗinsu, zai iya gamsar da su su zo su musulunta. To shine sai Annabi Ibrahim ya ce musu, qala inna fiha
قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim yake cewa inna fiha Luta. Yace subhanallah, garin za ku je ku halaka? To ai akwai Annabi Luta a garin, akwai Annabi Luta a garin. Kalu, sai manzannin nan waɗannan mala'iku suka ce mashi, haba Annabi Ibrahim, nahnu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin waye ke garin, mun fi ka sanin da Annabi Lutu, ai in ma mun je a wajen shi za mu sauka. Minka ya Ibrahim, lanunajjiyannahu, muna rantse maka da Allah za mu tserar da shi, wa ahalahu, muna rantse maka da Allah za mu tserar da iyalan shi gaba ɗaya, illa mar'atahu, sai dai matar shi. To ita fa matar shi kanat min al-ghabirina, tana cikin waɗanda za a bari a cikin azaba. So da ita matar shi za a wanzar da ita a azaba. To wannan kuma ya faru ne saboda ita matar Allah bai azurta ta da rabo na ta musulunta ba, ta kangare, wanda kuma wannan yake nuna maka kenan zai iya yiwuwa miji ya zama mutumin kirki, mata ta kangare. A Suratul Tahrimi Allah madaukin sarki ya buga mana wannan misalin, ya ce wa daraballahu mathalan lillazina daraballahu mathala, Allah ya buga mana wani misali, lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah ya buga mana misalin matar Annabi Lut, wannan matar Annabi Nuh alaihi salam, wa imra'ata Lut, da matar Annabi Lut. Annabi Nuhun da muka yi magana jiya, shekara 1000 yana wa'azi, amma matar shi ita kanta bata musulunta ba. Kaga ma gaba ɗaya gara basar a gidan shi ma an ki karɓa. Mace kenan ko kuma rayuwa kenan. Wa imra'ata Lutin, haka matar Annabi Lutu, duk wa'azin da Annabi Lutu yayi, matar shi ta ce ba ta musulunta ba. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dakhulan nara ma'a dakhilina. Gaba ɗaya zaman su da su bai amfane su ba. Ran lahira za mu kira matar Annabi Lutu, in ji Allah, za mu kira matar Annabi Nuhu, Mu ce ku shiga wuta tare da masu shiga wuta, an shiga har abada. Zamanta da mijin a matsayin shi na annabi manzo dan saƙon Allah bai masu amfani ba. To shine suka ce mashi illa mar'atahu kanat min al-ghabirina al-baqina fil azab, mata shi na ɗaya daga cikin wanda za mu bari cikin azaba, ita ba za mu tserar da ita ba. Walamma
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Ce walamma an ja'at rusuluna Luta, yayin da ‘yan saƙonmu su waɗancan mala'iku suka zo wa Annabi Lutu, si abihim, sai ran shi ya ɓaci. Wannan fi'ili ne si'a, zaka kamar an gina shi akan bina'i lil majhul, amma ba haka yake nufi ba. Sai ran annabi, kamar yadda ake cewa gushiya, ta ce fa gushiya, ai fa gashiya ne kawai sai ya suma. Amma za ga larabcin kamar yana wannan sai aka sumar da shi, bal fa gushiya ai sai ya suma. Si abihim, sai bakin ciki saboda ganin su. Ba wai yana bakin cikin yayi bakin mala'iku ko kila bai da abin da za a ba su ba, ba sa ci abinci dama, ko kuma a'a ai shi a wurin shi ma ya girmamawa ce, amma wannan girma shi baya sa, a'a abin da yake jin tsoro halin mutanen shi ya sani. Saboda mala'ikun da suka tashi zuwa sai suka zo a siffar matasa samari masu jini a jika, tsala tsala, kyawawa. Mai luwaɗi ya ga irin wannan, mai kake tsammani? Baban shi bai isa ya hana shi ba, balantana annabin da ya rena, balantana annabin da ya ce je ka faɗa wa Allah ya zo da azaba, luwaɗi ne ba za a bari ba. Wannan abin shi ya tayar da hankalin Annabi Lut. Yanzu waɗannan mala'iku sun zo a irin wannan shiga cikin mutane na marasa mutuncin nan, yanzu ya za mu kwashi, za su kunyata na a gaban baƙi na. To shine si abihim wa zaqa bihim zar'a, zuciyar shi ta yi kunci, ya rasa ina zai saka kanshi, yanzu ya za a yi? Li'annahum hisanul wujuhi, saboda mala'ikun nan sun zo da kyawawar fuska, fi surati adyafin, kuma sun zo a sura ta baki. Kaga na ɗaya baki ne, ba 'yan gari ba ne, kamar neman su ba zai wahala ba. In ɗan gari ne zai ɗan ji kunyar ya yi luwaɗi ga kawun shi, ga sarkin shi, ga makota, ga abokan karatu, amma ba garin su ba ne, zai ci karen shi ba babbaka. Yanzu misali wani ya tafi ƙasashen Turai ko nahiyar Amerika, ya je misali wata anguwar da ta kai faɗin zare ba musulmi ko ɗaya, dan ya ci biskit da rana, to sai me kuma? Ai ba wanda zai damu, dan dama su ma ba sa azumin, kuma ma in ma suna yi ba a san ka ba. Ya ce ga wani bakin fata can na ya karya azumi, ya dawo nan Najeriya ya ce kai mun sha wuyar azumi bana, Turai ta fi na rana, sun sha ruwan sanyi kuma da kayan na tan ɗaya. To Annabi Lut abin da su mutanen sai Annabi Lut yake ga to baƙi ne za su ga kamar neman su ya fi sauƙi akan neman 'yan gari, 'yan uwansu wanda ake rayuwa a tare. Da aka fakhafa alaihim qaumahu, sai ya jiye wa waɗannan mala'iku tsoron mutanen shi, fa'alamuhu annahum rusulu rabbi, sai suka sanar da suka ce kai kar ka damu, mu mala'iku ne, 'yan saƙon Ubangijinka, daga wajen Allah muke. Wa qalu la takhaf, suka ce mashi kar ka ji tsoron komai, wala tahzan, karkai bakin ciki, kwantar da hankalinka, inna munajjuka, mu ɗin nan masu tserar da kai ne, yau ɗin nan za mu tserar da kai, wa ahalaka, da iyalanka gaba ɗaya. Kaga matar mutum ma iyalan shi ce, da an yi shiru a haka sai a sa rai hadda matar shi. Sai suka ce illa mar'ataka kanat min al-ghabirina, sai dai matarka ita kam za mu batta cikin waɗanda za mu azabtar, za a halakar. Dama ya san bata yi imani ba, dama ya san tana tare da yan iskan gari, amma haka da ya ci gaba da zama da ita saboda haka Allah ya kaddaro dan a isar da wani sako, a isar da wata daraja. Shikenan kaga yanzu mu an koya mana darasi, dan kawai ka zo wucewa wani wuri ana rawa ana kiɗa, mata na rawa, aka ce ga matan liman can, kar kai mamaki. Liman bai kai Annabi Lutu ba, amma matar shi tsaye da take tafi rawa. Dan matar Annabi Lutu da rawa take a gidan ƙoroso, da ba na jin za a halaka ta. Za ce to yar banza zo mu je, duk da haka zai dan dangwashe ta ce mu tafi, amma tsiyar da take tafi rawa.
To haka dan kaga waccan na rawa ko matan liman, ya haƙuri, haka Allah ya kaddaro wa liman. Kaza ce ta wahala aka yanka wa liman, dole ya fige. In ya haƙuri ya samu lada, ya iya. Kila ya sake ta kuma wata jarabar da za ta biyo baya ta fi wannan yawa. Tunda ko sakinta dai, tunda sun riga sun hayayyafa, waccan fa ba za a faɗa mijin da take aure ba, ce tsohuwar matan limanci. Ka da ƙwallon mangwaro gudan ba su daina bin ka ba. To gara ma ka riƙe ta, a ta amfani da yan dabarbaru da yan hikinkimu da lailatul qadar, yana hada da Allah, Allah na kwantar da abubuwa. Amma yanzu a ganta a fim, waye wannan yar fim din? Kamar yar gari kaza, ita ce tsohuwar matan liman. Bayan ta auri wani dan fim din fa shekara 7 suna ta fim, amma ba za a jingina mashi ba, saboda in an jingina ba za a gane ta ba. Amma a jingina wa liman sai a ce subhanallah, har dan fim din ma sai ya yi subhanallah, sannan ya ce a je a kawo kyamara. So da kaga kaddarawa ce, kowa da yadda Allah ya tsaro mashi. To suka ce mashi za mu halaka hatta matarka, wa nasbu ahlaka aqafun ala mahallil kafi. Inna
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce inna munziluna ko munazziluna, duka an karanta. Mu masu saukarwa ne ala ahli hadhihi alqarya, ga jama'ar waɗannan alƙarya. Mana jama'ar Annabi Lutu za mu saukar masu da azaba, za mu saukar masu da rijizan azaba minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda abinda suka kasance suna aikatawa na fasikanci. Kuma Allah ya cika wannan alƙawarin kuma bai ƙyale su ba. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Allah ce yayin da umarninmu ya zo, al'amari ya zo ƙarshe, sun kai mu bango, mun fusata, yau za mu halaka su. Amarna ja'alna 'aliyaha, sai muka ɗauki samansu muka sanya shi safilaha, shine ƙasa inda suke takawa suna walwala, gine-gine, rafuka, gonaki, lambuna, garke, barga ta dawaki. Safilaha muka juya. Da kifewar kawai Allah ya ba su da sauƙi. Wa amtarna alaiha hijara, sai muka yi masu ruwan duwatsu. Wani irin dutse? Min sijilin mandud, wanda aka ɗauko shi daga wuta gasashe, da ya faɗo sai ya nutse. Duk inda kaga dutse ya faɗa ko wani mutum a wurin, yadda ka san bom in ya je aka zai tarwatsa shi. Har yanzu suna cikin azaba, nan ne kabarinsu, sai ranar da aka busa ƙaho a mayar da su ila ashaddil azab. To haka Allah ya masu, ai bi sababi fiskihim. Walaqad tarakna minha
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Wannan azaba da Allah madaukin sarki yawa mutanen Annabi Lut, sai Allah ya ce walaqad taraknaha aya, mun bar garin nasu da azabtarwar da muka yi masu, ana ganin burbushin abin dan ya zama darasi, abin ɗaukar izina. Bayyana ayar kuma ta sarari, ta fili, ta bayyane, zahira, hiya atharu kharbiha, shine kharabiha, burbushi na rushewar gini. In ka zo zaka iya cewa garin nan kamar an taba zama, can kaman kufai ne, can ma kaman kufai ne. Da gangan Allah ya bar wannan alamomin dan a riƙa ganewa. Wakila wasu malamai suka ce ina malam garin da aka yi mashi juyin yar maso, ina maganar kufai? Abinda Allah ya bari na alama hiya zuhurul ma'il aswad ala wajhil ardi. Kana zuwa garin, yadda ka san ruwan tawada haka zaka ga ruwa na gudana a garin. In ka haƙa rijiya ruwan tawada zaka gani baƙiƙirin, amma kana barin iya garin sai ka samu ruwa mai kyau. Shine Allah yake jan kunnen Larabawa cewa ya ku Larabawa, ga manzon Allah nan an aiko. Waɗancan mutane na Annabi Lutu, kuna kallon me muka yi masu? Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud. Allah ce musawwamatan inda rabbik. Kowane dutse tun daga sama an makala sunan wanda zai halaka. In ka shiga ƙasa Ka je kai bombin ɗin wani. Sai Allah ya ce ma mushrikan Makka da mu yanzu da muke rayuwa, wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Ai garin ba nesa yake da azzaluman da suka ƙi bin manzon Allah ba. Ai mutanen Makka ma sukan ratsa ta garin ko ta gefen garin akan hanyar su ta kasuwanci zuwa Sham ko Yaman. Da haka tunda kun san me aka yi masu, to sunnar Allah nan ba fa fasa ta zai yi ba, tana nan, zai iya kuma ya halaka ku. Shi yasa wani wuri yake cewa wa innakum latamurruna alaihim musbihina, wallahi kuna wucewa ta wajen da asubahi, wa bil laili, kuna ma wucewa ta garin da daddare. Afala taqilun? Wa yanzu dan Allah ba za ku hankalta da azabar da aka yi ma waɗancan mutane ba? To shine Allah ya ce liqaumi yaqiluna. Allah ya yi ma waɗancan mutane azaba ne, kuma ya ba mu labarin azabar da ya musu, kuma ya wanzar da gurabun azabar. Ko kila za mu hankalta, za mu iya fahimtar cewa sabon Allah ba ƙaramin haɗari yake da shi ba. Wa zakara ta'ala qissata Madayana wa qal, sai Allah ya ambaci kissar Annabi Shu'aibu a Madayana ya ce:
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa arsalna ila Madyana akhahum Shu'aiba. Allah ce sai muka aika wa mutanen Madyana dan uwansu Annabi Shu'aibu. Daga cikin sa aka ɗauke shi, sun san tarbiyyar shi, yaran su yake ji, a cikin su ya taso. Faqala ya qaumi, da ya je sai ce ya jama'a ta. Malamai suka ce irin wannan kiran ya fi ya ce ya qaumi. Inda ya ce ya qaumi, wani da ke jin larabci zai iya zaton abin da yake nufi ‘yan uwan shi kawai na jini. To amma dan ya nuna kiran na gaba ɗaya ne, sai ce ya kaumi, ya ku jama'ata, kamar yadda Allah ya wani lokaci aka ce ya ibadi, ya ibadi, ba ya ibadi ba. Aka ce ya ibadi, ya ku bayina, ya ibadi, ya ku bayina, amma kiran yana da bambanci. Lokacin da aka sanya ya'o a lokacin kiran bayi, suka ce to ana game kira ne zuwa ga kowane ɓangare. To na Annabi Shu'aib abin da yake nufi ya kaumi, ya jama'ata, ya al'ummar gari na gaba ɗaya, ubudullaha warjul yawmal akhirah, ku bauta ma Allah kuma ku ƙaunaci ranar lahira, ku aikata abin da ake dacewa da shi a ranar lahira. Wa shawu, ku ji tsoron ranar lahira, saboda wanda ya je lahira bai da guzuri, bai da ayyukan da'a, uwa uba ya shiga lahira babu imani, to ai fa wannan shi kasuwa ta faɗin mawa ko yawmul qiyama. Wala ta'thu fil ardi mufsidina, kada ku zama masu yada barna a cikin ƙasa. Duk abin da za ku yi, kada ku yi aikin da ya saba wa Allah wanda zai haifar da barna. Halun mu'akkadatun li'amiliha min atha bi kasr al-muthallatha ay afsada. Shi mutanen shi sharrin da suka kirkiro shine tauye mudu. Tauye mudu, in kaga dan kasuwa na tauye ma'auni yanzu, an ce mudu ba dole sai na awo ba, na tin ma zai iya shiga, na buhu ma zai iya shiga, masu auna faɗi da nauyi duk za su iya shiga. Su sana'arsu ta awo ce, saboda mugunta sai suna tauye mudu. Mudun saye daban, na sayarwa daban. In ya zo zai auna daga gare ka, wailul lil mutaffifin ɗin nan da Allah ya faɗa, alladhina idza 'ala nasi yastawfuna. In dai zai auna a wajenka sai ya cuce ka. Da haka malamai suka ce wannan in ka kalla larabcin sai ka kamar min ya kamata a ce alladhina idza iktalu minan nasi, ba ma saƙon ba zai fito ba. Ala din an nuna, an kawo ta ne dan a nuna maka in dai a wurinka zai auna sai ya cuce ka, saboda sai ya hau saman ka kenan. Dan ala din tana fa'idantar da isti'la. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Amma idan zai auna maka, idan zai sayar maka, kuma sai ya tauye maka mudu. Amma kai naka in zai auna ya cika mudu, ya tsayar da shi yadda ya kamata. To mutanen Annabi Lutu sana'ar su harka ce ta awo, amma a haka suke ɗan karan cutar mutane.
Ya ce fakadzabu.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ce fakadzabuhu, sai suka ƙaryata shi, ƙiri-ƙiri suka ƙaryata Annabi Shu'aib. Ya zo ya ce, ya faɗa musu cewa wannan aikin da kuke bai da kyau, amma da suka tashi mashi wulaƙanci sai suka ce a salatuka, yanzu kai Annabi Shu'aibu, ‘yar sallarka, kaga wannan ai wulaƙanci ne. A salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu yar ibadar da kake yi, wasu malamai suka ce a salatuka a nan a aqidatuka, a dinuka, a ibadatuka, yanzu ibadar da kake, yanzu addinin da kake yi shine yake umurtar ka an natruka ma ya abudu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu addinin da ka zo da shine yake cewa mu bar bautar gunki, sannan wai mu da kuɗin mu ba za mu yadda muke so ba, kai ne zaka ba mu doka? Ka je ka faɗa ma Allah bai isa ba, kuɗi namu ne, yadda muka ga dama kuma haka za mu yi, duk abin da za ku yi kun daɗe ba ku yi ba. Kaga wannan magana ai ina ga ai ba za a jure ba. Allah ya san me suka faɗa, Annabi Shu'aib ya ji me suka faɗa, kuma ya nemi abin da Allah zai yi dangane da su. As-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una wa an naf'ala fi amwalina ma nasha. Sai suka mai izgili suka ce innaka la'antal halimur rashid. Kai Annabi Shu'aib, kana ba mamaki, sannu shiryayye, sannu shiryayye, wato kai nan shiryayye ne. Bakin ciki mun yi kuɗi ba za a gyara ba. Kawai siyar kenan ƙarar suka faɗa mashi. Da suka yi mai wannan fakazzabu, kawai sai suka ƙaryata shi. Shine dalilin kawo kissar Annabi Shu'aibu a nan. Amma idan ba haka ba, a wasu surorin kamar a suratu Hudin da wasu wurare an yi bayani filla filla. Allah ce fa aka zadhumur rajfatu, sai girgizar ƙasa ta kama su, azzalzalatu shadida, girgizar ƙasa mai tsanani, fa asbahu fi darihim jathimina, sai suka wayi gari a gidajensu suna gurfana akan gwiwoyi. Gurfana shine kowa ya tsuguna yayi mugui. In ka leko ɗaki sai ga mutum ya kuro ma window ido, ashe ya mutu tun jiya. Kaf garin sun mutu. Ina kuɗin da suka ce an naf'ala fi amwalina ma nasha? Ina gumakan? Ba su iya taimakon su ba. Ina ƙarfin halin da yake ziga su suna wa annabin Allah rashin kunya? Duka ba ɗaya kanwar biyu, Allah ya halaka su. Bariki na alar rukabi, sai ga su sun durkusa akan gwiwoyinsu, mayyitina a mace. Wannan yake nuna maka mutuwar ma ba irin mutuwar mutanen kirki suka yi ta masu gata ba. Zai ba na jin wani zai mutu ka shiga ana wankan gawa gan shi a tsugune an ƙyale shi, ko yana sallah ya rasu da an gane subhanallah inna lillahi, za a kwantar da shi, a miƙar da ƙafafuwan, a rufe mashi ido, a lulluɓe shi, a dindima ruwa ya mashi wanka. Kai ko akuya aka cimma ta durkusa, in an samu yankawa a yanka a gyara a ci, in ba a samu yanka ba a kaure ita ta bar wurin. Amma su saboda tsabar rashin gata, yadda ka san an kwaɗina feshi, haka suka rasu da a tsuguno irin na kwaɗi. Suna can sun haɗu da Allah, azaba ƙaruwa take kafin a mayar da su zuwa ga ashaddul azabi. To saboda yanayin lokaci sai mu tashi daga nan, Allah kai mu gobe sai mu tashi azaba da narkon da Allah ya yi wa mutanen Annabi Hud, su ne Adawa, da mutanen Annabi Saleh, su ne Samudawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.